Mugun Nufi, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 17. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Mima na kwance a cinyan da su mami da su mama da Laila kenan kanwar su Abi da Momi da matan yayyanta duka ma suna zaune kusa da ita ana tararrashinta da kalmomi masu daɗi. Kamar yadda kuka sani, in wani abu ya faru da mace, ‘'yan uwanta suke taruwa, musamman ma a ɓangaren aure. To hakan ce ya kasance a wannan lokacin ma. Yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta yi shiru ta daina kukan, amma zuciyarta ji take kamar za ta fashe saboda yadda take harbawa da sauri. A lokacin Abu da Abba suka fita, kowa ya kalle su. Mama ta ce, "Yaya, ya yanzu ake ciki?" Ta faɗa tana kallon Abba da Abi. Abi ya ce, "Kar ku damu, komai zai yi daidai insha Allah," ya faɗa suna ficewa suka bar su a wajen. Ba su san me ya faru ba, matan dai suna ta zuwa taro aka mayar da Mima ɗaki kasancewar ba ta jin daɗi. Masu abinci da aka ba wa oda suka kawo, ana ta ce kamar yadda ake gidan biki. Gida dai ya cika sosai bakin gwargwado. Ƙawayenta ne kowa ya zo a ce tana ɗaki su ne a wajen. Ƙawayenta duka da suke gidan ajiya babu ma wanda ya san ma an fasa auren, kawai dai kowa ya san bata da lafiya ne tunda ta kwanta a asibiti, dalilin hakan ne yasa aka fasa kamo. Haka aka ci gaba da taro, su momi suna ta ƙoƙarin ɓoye damuwarsu har dare aka sanar da mutane babu kai amarya ba a garin za a zauna ba, kowa ma yayi fatan alkhairi, kowa yayi fatan alkhairi aka watse. Gidan ya rage sai na jiki kawai dai. A daren aka gyara gidan tsaf kamar ma ba a yi komai ba. Wajen 10 na dare Mima ta yi bacci, lokacin sai da magani da ta sha duka ma suka taru a falo ɗaya don ma a tattauna akan magana. Abba ya ce, "Duka mun taru ne a nan don mu yi magana mai muhimmanci akan abin da ya shafi Mima. Dukkaninmu nan mun san kowa ya san abin da yake faruwa da ita tun daga kan saurayinta na farko har kawo yanzu. Ba mu isa mu ja da abin da Allah ya kaddara ba, amma lamarinta akwai abu mai ɗaure kai. Dukkaninsu in suka tashi fasa aurenta sukan zo mana ne da agigici, suna kuma zubar da hawaye suna cewa ba a san ransu ba sai don ceton rayuwarsu da na danginsu. Me yake faruwa da danginsu lokacin da aka zo bikin aurensu da Mima? Me yake faruwa? Shine abun tambayar." Falon ya yi shiru, Momi ta ce, "Shi ma haka ya ce kenan ko?" "Haka ya ce, jiya hankalinku na nan akan Mima, ba mu samu tattaunawa akan lamarin ba. Har ofis ya zo ya same mu ya sanar da mu," Abi ya faɗa yana kallon su. "Anya lamarin Mima babu jifa a ciki?" Dada ta faɗa tana kallon su. Mami ta ce, "Eh to, amma ni sai nake ganin ma wa Mima to ta tarewa wani abun da zai mata asiri. Sai dai ko aljanu. Na fi kawo hakan nima a zuciyata Dada. Maganar aljanu ta fi shiga zuciyata, amma in na zauna na yi nazari sai na ga lokaci ne fa kawai dai bai yi ba. In lokacin nata ya yi babu abun da zai hana ta yi auren. Kamar mutuwa aure yake, in lokacin mutuwa ya yi ko ana so ko ba a so sai an tafi, haka aure yake. Mun kaddara dukkaninsu babu mijinta, yanzu Allah ya bata mijin." Abi ya faɗa yana kallon Dada. Da ta ce, "Haka ne, ya kuka yi da mutanen da aka tara su yau?" "Mu dai mun ce mata da suka zo ba a nan za a zauna ba, shi yasa ma ba a je gidan amarya ba." Abba ya ce, "A ai ba fasa ɗaurin auren ba, an ɗaura." Mama Laila ta ce, "Da shi Jamilun aka ɗaura?" "Ba shi ba ne, mijinta da Allah ya kaddara za ta aura tun farko da shi aka ɗaura." Abba ya kuma faɗa. "Waye shi?" Dada ta faɗa tana kallonsa. Kallonsu dukkaninsu ya yi kafin nan Abba ya ce, "Ahmad." Dada ta dafe ƙirji a firgice ta ce, "Wani Ahmad ɗin?" Abba ya yi murmushi ya ce, "Ahmad dai na gidan nan da kika sani Dada. Amma giyar wake kuka sha ko? Na ce amma giyar wake kuka sha ko?" Suka yi shiru ba su ba ta amsa ba. Ta ce, "Yo in ba giyar wake kuka sha ba, ku rasa ma wanda za ku aura wa Mima sai Ahmad bayan kun san mata kun sakar da ke tsakaninsu. Me yasa ba ku nemi shawara ba kuka aura mata shi? Dan kawai dai kaddara ta faɗo rayuwarta sai ku aura mata wanda kuka ga dama dan ma kawai dai ya zo ya wulaƙanta ta ya ce baya so, yana ganin kamar ma manna masa ita akai tunda ba shine ya ce yana son ta ba." Dada ta faɗa cikin faɗa tana kallon su. Shiru suka har ta kai ƙarshe, Abba ya tausasa murya ya ce, "Ki haƙuri, ki haƙuri Dada, ba mu yi hakan dan ma mu ɓata miki rai ba, kuma ba mu yi hakan dan ma wulaƙanta Mima ba. Duk wani mai son ci gaban Mima a rayuwa a bayan mu yake. Ba za mu so mu ga abin da zai ɓata mata rayuwa ba. Ba za mu zuba ido akan abin da zai cutar da ita ba. Wulaƙanci ne mana, in ba shi ba me to ribar auren aurar mata Ahmad ɗin, yaron da baya son ta baya ƙaunarta. Kenan ku kai Ku za ku kai su gida ɗaya ne, in ma kashe ta zai kan ya kashe ta, ku ba kwana a gidan kun ƙyale su ko? Abi ya ce ki haƙuri da wallahi duka ba nufin mu kenan ba. Duk cikin samarin da ake fasa aurenta da su, Allah bai rubuta akwai mijinta a cikin su ba ne. Tunda har kuma ya ba mu ikon aura mata Ahmad, har shaidu ma suka shaida hakan, dama shine Allah kuma ya rubuta zai kasance miji a gare ta. Wallahi in ba dan mijinta ba ne, Allah ba zai ba mu ikon aura mata shi ba, sai wani abu ya gifta a fasa kamar dai waɗanda ma suka gabata a baya. Kuma dada, ba alfahari ba, duk cikin samarin nan nata babu mai qualities ɗin Ahmad. Ba wai dan shine nawa ba, sai dan gaskiya nake faɗa dada, ki duba magana ta. Babu ta yadda za a yi Ahmad ya wulaƙanta Mima, domin ko babu komai ita 'yar uwarsa ce gaba da baya. Ta kowane ɓangare sai Mima ta shiga jerin 'yan uwansa na jini. Kullum muna addu'a muna roƙon mata miji na gari. Dada, mu ɗauka Ahmad shine miji na gari a gare ta, domin dukkaninmu mun san halayyarsa, ba shi da wani mummunan hali wanda saboda shi za a ƙi bashi kowane irin aure ne. Shiru tai tana jin shi har ma ya kai ƙarshe, sai kuma jikinta ya sanyi don ta san duk abin da ya ce gaskiya ne. Amma duk da hakan bata yadda ba, ta ce amma sanin kanku ne, doguwar magana ta minti 2 ba ta taɓa haɗa Mima da Ahmad ba. Kallon arziki baya mata, ya kuke tunanin za su yi zaman aure a haka? In banda ma ranar da zai tafiya ya mata kyautar mota, babu ma wani alfahari da ya taɓa haɗa su, sai duka ma da baƙar magana da duka. Haka kuke son ma su yi zaman aure da duka da baƙaƙen maganganu? Mama Laila ta ce dada, ni da bana zaune a garin nan na san Mima rashin kunya take wa Ahmad, shi kuma baya so. Dukkaninmu mun san da haka, Mima akwai tsiwa, shi kuma akwai kafiya, kuma ya baya son rashin kunya. A matsayinsa na yayanta ai bai kamata ma ta dinga masa rashin kunya ba. Taslim da ta ɗauke shi matsayin yayanta, ita suna faɗa ne? Ita inda za ta gyara za ta ji daɗin zama da shi, kowa ya san halinsa, ba shi da matsala ta kowace fuska. Falon ya yi shiru, maganar dada kawai ake jira, su momi babu bakin magana, amma kowace zuciyarta cike tab da farin cikin hukunci da mazan suka yanke. Shikenan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ta faɗa tana kallon su, suka amsa da amin kafin Abba ya ce mun gode dada. Sai kuma ma muna neman alfarma don Allah kar Mima da Ahmad su san da auren nan sai nan gaba. Sai Mima ta dawo natsuwarta za a sanar da ita komai, kafin lokacin shi ma Ahmad din ya kammala abubuwa da suke gabansa sai su tare. Hikimar hakan saboda ita Mima yanzu in ta ji maganar auren za ta ga kamar ma dan ta rasa mai aurenta aka aura mata Ahmad, bayan kuma ba haka ba ne. Za mu faɗa mata mun mata miji saboda kar ta dinga kula samari da aure a kanta, daga baya duka za su ji komai. Dukkaninsu suka amsa da Tom, da Tom. Dada ta ce, amma fa in auren nan nasu na ga zai kawo matsala sai an datse shi. Yar dariya biye ce insha Allah ma babu abun da zai biyo baya, ki kwantar da hankalinki dada. Da ke kuna so ba dole ma ku ce haka ba? Ai na ga alama dukkaninku goyon bayan auren kuke ko? Ta faɗa tana hararan su duka. Dukkaninsu dariya suka yi kafin a rufe aka rufe taro da addu'a, kowa ya watse, kowanne farin ciki a zuciyarsa, musamman ma momi da mami. Sun fi kowa jin murna da daɗi tamkar an musu wani abu mai daɗi. Momi kasa ɓoye farin cikin ta yi, ta bi Abba har ɗakinsa, yana ganin ta yi murmushi ya ce duka murnar auren autan ne haka? Waje ta samu ta zauna. Allah ko iya farin cikin da muka yi ni da mami ya isa ya saka muku da alkhairi. Na jima ban yi farin ciki kamar yau ba. Duk tarin ɓacin ran da nake ciki na abin da ya faru, wallahi sai na ji kamar an saka ruwan zamzam an wanke min zuciyata. Na jima ina mafarkin auta a matsayin miji Mima, ashe Allah zai saka mafarki na ya zama gaske. Murmushi Abba ya ce Allah ya sa kar autan nan nake ba mu kunya, ni wallahi duka tsoro ya kama ni kar ya zo yi abin da za mu ji kunya, dama kina jin kalaman dada. Insha Allah ba zai yi ba, ka san shi abin da ake tunani zai yi magana a kai sai ka ga bai magana ba. To Allah ya sa dai, yaushe zai dawo ne? Cikin satin nan da ya ce mana zai dawo. To Allah ya nuna mana. Amin. Bara na je wajen mami. Ta faɗa tana ficewa da murmushi akan fuskarta, shi ma ya mata murmushi. Washe gari Mima ta tashi babu laifi, jikin nata da yayi kyau, ta ɗauki kaddara dan ma tana kusa da dada a falo tana shan tea. Abba da Abi ne suka fito a tare suka ce Hajiya dada sannu da hutawa. Yauwa sannunku da fitowa. Zama suka yi kafin Abba ya ce Mima ya jikin naki dai? Kin samu sauƙi ko? Mima ta ce da sauƙi Abba sosai. Na samu sauƙi. To Allah ya ƙara lafiya. Ta amsa da amin, ya kuma cewa shi sai ma kin cire komai fa a zuciyarki fa za ki samu lafiya fa Mima, kin ji?
Abba ya faɗa da kula yana kallonta. Bata ce komai ba. Abba ya ce, kamar yadda kika sani Mima, babu wanda yake tsallake ƙaddararsa. Komai ya faru dama Allah ya riga da ya rubuta faruwarsa. Duka waɗannan samarin nan da suka gabata babu mijinki a cikinsu. Ki saka hakan a zuciyarki. A jiya mun ba da aurenki ga wanda muke ganin zai kula da ke ko bayan ranmu, lokacin na zuwa in kun daidaita kanku za a ɗaura muku auren ku ku tare. Ina faɗa miki ne saboda a yanzun nan an yi miki mijin aure, duk wani saurayi da zai fito nan gaba zancensa ya ƙare. Ki kula, kar kuma ki saka a ranki dan mun gaji da jarabawar da Allah yake ɗora miki ne ya saka muka yanke miki wannan hukunci. A'a, shi ma wanda muka ce za mu baki ɗin in ba mijinki ba ne za ki ga babu abin ba zai yiwu ba, sai ya bullo miki ma da wani mijin. A duk lokacin da hakan ya ƙaddara, a duk lokacin da hakan ya faru, to haka ƙaddarar ki take. Ki kwantar da hankalinki, ki yi walwala kamar baya. Duk wata jarabawa da Allah ya jarabce ki da ita, insha Allahu alkhairi ce a gare ki. Kin ji Mima? Mima ta yi shiru, kanta na ƙasa, tana juya cokali a cikin kofin shayi, tana sauraron abin da ake faɗa mata har aka kai ƙarshe. Abi ya ce, kin ji abin da aka ce ko? Kai ta ɗaga alaman e. Daga nan suka ci gaba da mata nasiha, suka yi wa Dada sallama, suka fita suka bar su da ita da Dada. Kuka ta dinga yi ma Dada, Dada na rarrashinta, tunaninta kawai dai ba wai wanda ma aka bata ɗin ba, abin da take ji a TV ana yi wa budurwa auren haɗi, gashi ita ma ya zo kanta, hakan yake saka zuciyar ta ƙara karaya, take riƙe kukan nata. Haka ranar ma ta wuni babu ƙwari ko kaɗan a tare da ita. Washe gari ta bi Mama Laila zuwa Katsina, don gaba ɗaya garin Abuja ya ishe ta, ta gaji da zaman cikin garin Abuja. Dole ta fita ta ji ko za ta ji sanyi a cikin ranta. A ranar suka tafi da daddare, Ahmad ya dira ƙasar Najeriya, Umar ya ɗauko shi zuwa gida. Lokacin dare ya yi sosai bai shiga cikin gidansu ba, ya wuce ya wanka ya kwanta. Tun da aka yi asuba ya koma bacci, bai tashi ba sai da rana ta fito sosai, don ma sallan azahar gab take da yi. Ya shiga cikin gida suka gaisa a tsatse, ya karya ya fita don kiransa ake da gaggawa. Babban asibiti ya fara zuwa, ya gama abin da zai yi, kana ya wuce nashi, ya yi abin da zai yi kafin nan ya koma ofis ya zauna yana aiki a laptop. Umar ya shiga ofis ɗin, bai kalle shi ba, ya ci gaba da aikinsa. Umar ya ce, kai, ni fa tun jiya fa na ga ka rame, ko rashin lafiyar ka ne ta yi? Ko rashin lafiya ne ka ta yi a can ɗin? Bai kula shi ba, aiki yake yi, ya kuma maimaita masa wannan tambaya ɗin a karo na uku. Don Allah ka ƙyale ni, na kusa kai musu aikin nan kuma ban yi nisa ba kuma kana son na ɓata. Ya faɗa yana ci gaba da aikin shi. Ko dai duk tunanin Husna ɗin ne ya saka ka samu rama haraka, eh? Cak ya dakatar da danna laptop ɗin da yake zuba Umar ɗin idanuwa, bai ce komai ba. Ganin ya ƙi daina kallonsa kuma bai magana ba, ya ce, ƙarya na yi ne za ka zuba min ido? Ƙarya na faɗa? Ai da gaske nake tunanin Husnar kake. Ka wani tsura min ido kana kallo na. Tsaki ya ce, kai dai ka sani, ni dai ban san wannan maganar ba. Ko kuma kai ka sani ba? Na san tunaninta kaɗai ma zai saka ma ka yi rama. Ahmad zai magana kenan aka buɗe ƙofar aka shigo. Wacce suka gani ya saka su suman zaune, domin babu wanda ya zato ko tsammanin ganinta a wajen. Ta rame sosai, ta yi haske, hancinta ya kuma yin wani tsawo har yana neman rinjayar fuskarta. Idanuwanta sun kuma fitowa waje, ta koma tamkar aljana. A hankali take takowa zuwa cikin ofis ɗin, tana zuwa ta zuba gwiwowinta a ƙasa duka ta sunkuyar da kanta, bata ce komai ba. Ƙirjin Ahmad bugawa yake kamar zuciyarsa kamar za ta ɗauko da ko tsalle ta yo waje, haka take bugawa da mugun gudu. Yadda ta koma a rame a lalace ba ƙaramin mamaki da tashin hankali abun ya bashi ba, domin dai in baka santa sosai ba ba za ka iya gane ta ba. Runtse idanuwansa ya bidiyo da aka tura masa ya faɗo masa a zuciyarsa da idanuwansa, kalaman da ta tura masa ta message suka dawo kansa, ya buɗe idanuwa a hankali. Wajen ya yi shiru, sautin kukanta kawai ake ji kaɗan kaɗan tana kuka. Shi kanshi Umar ya yi mamakin ramar da ta yi, amma ganin Ahmad ɗin bai ce komai ba, shi ma sai ya yi shiru yana jiran ya gama abin da zai faru. Danna laptop ɗinsa ya ci gaba dai kamar ma bai san da ita wajen ba. Ganin hakan ya sa Umar ya share bai ce komai ba. An kwashe sama da mintuna 5 a haka babu motsin komai a ofis ɗin, sai sautin keyboard ɗin laptop ɗin da yake tashi a hankali. Kat bit tap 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 kit kit. Jin shirun ya yi yawa babu mai kula ta, har ma ta gaji da durƙuson da ta yi, ta zube a wajen. Ta kalle su dukkaninsu sun ɗaure fuska, ta sauke numfashi a hankali ta ce, na san na saba alkawari kuma na san ban kyauta ba, amma wallahi ba laifina ba ne. Laifin lalurar da na ce muku ina da ita ne tun farko.
Ba na iya sarrafa kaina sai na samu abin da nake so. A lokacin da nake gidan anti, na yi niyyar dannewa, amma ban san me yasa ba, sai tsintar kaina ne a cikin taxi ina barin gidan. Ku amince da ni, komai nake ina jin kamar ana bani umarni, hakan ne a cikin zuciyata, amma ba wai yin kaina ba ne. A yau a shirye nake da na sanar da ku kowa yake tilasta min aikata abin da nake aikatawa, ban damu da abin da zai biyo baya ba. Burina dokta ya yafe min, ta faɗa cikin kuka sosai. In tebul ɗin da ke gaban Ahmad ya yi magana, to shi ma ya ce wani abun, kamar bai ji ba ya ci gaba da aikinsa don ya tattara lamarin. Ya riga ya tattara lamarinta ya ijiye a gefe, baya son damuwarta ta hana shi yin abun da ke gaban shi. Jin nan ma sun yi shiru ya saka ta sake buɗe baki za ta yi magana, ta tsinci muryarsa a kausashe ya ce, "Tashi ki fita ko security su fitar da ke." Ya faɗa fuskan na a ɗaure yana kallon laptop ɗin gabansa. "Ka yi haƙuri don Allah, wallahi Allah ba ni ce da laifi ba. Komai yana faruwa ne ta dalilin tilastawa ba." Kafin ma ta ƙarasa ya ce, "Na ce ki tashi." Ya sake faɗa a kausashe, still dai bai kalle ta ba. "Don Allah dokta, ka tsaya ka saurare ni ban." Dukan tebul ɗin yayi da ƙarfi, cikin murya mai amo ya ce, "Na ce ki tashi." Ya faɗa yana ware idanuwansa tare da sauke mata su a cikin nata. A firgice ta miƙe tsaye, jikinta na matuƙar rawa don ma bata taɓa jin muryarsa da ƙarfi haka ba. Hakan ya gigita shi kansa Umar ɗin kallonsa yake, don zai iya cewa tun da suke da shi yau ce rana ta farko da ya ji ya yi shouting. Ganin ta ki tafiya ya saka shi danna landlines ya kira security. Ba jimawa mata masu manyan jiki suka bayyana, ya nuna musu suna alaman su fita da ita. Kama ta suka yi tana fisgewa tana faɗin, "Dan Allah ka saurare ni, a yau ina jin ƙarfin gwiwar faɗa maka komai da yake faruwa da ni. Dan Allah ka saurara ka ji, kar ka bari wannan ƙarfin gwiwar tawa ta gudu ban samu na faɗa ba. In shi bai saurare ni ba, kai ka saurare ni dan Allah." Ta faɗa tana kallon Umar, hawaye na zuba daga idanuwanta. Kallon security ɗin kawai Ahmad haikam da ƙarfin tsiya suka ja ta zuwa waje, suna jiyo amon muryanta da kukan da take yi. Baya ya jingine da kujera yana jin ƙuna a cikin zuciyarsa da gangar jikinsa. Wani irin abu yake ji yana yi masa yawo tun daga kansa har cikin naman jikin shi. Ya tattara lamarinta ya ijiye a waje ɗaya, amma ganinta da ya yi ya tayar masa da damuwar da yake son binnewa a zuciyarsa. Numfashi yake fesarwa yana haki. Ganin hakan ya saka Umar ya miƙe ya bashi waje don zuciyarsa ta wuce ta huce. Zaman ofis ɗin ne ma ya ishe shi ma saboda maganar ta yake ji tana yi masa kuwa a ofis ɗin. Babu ɓata lokaci ya kwashe kayansa ya fita ofis ɗin. Yana fita daga ofis ɗin ya shiga mota, haka kawai ya ji baya son zuwa gida, kawai da ya wuce hotel ɗin da ke kusa da shi ya shiga ya kama room, ya zauna akan gado ya dafe kansa da duka hannayensa. "Dan Allah ka saurare ni. A yau ina jin ƙarfin gwiwar faɗa maka komai da yake faruwa da ni. Dan Allah ka saurara ka ji, kar ka bari wannan ƙarfin gwiwar ta gudu ban samu na faɗa ba." Kalamanta suka faɗo masa a zuciyarsa, ya rumtse idanuwansa da ƙarfin gaske, ya saka hannayen shi ya toshe kunnuwansa don ji yake maganar nata na yi masa amo a kunninsa. "Ki ƙyale ni, ki ƙyale ni, ki bar ni na huta, ba na son sake shiga matsalar ki." Ya faɗa idanuwansa a kulle yana juya kanshi kamar ma tana gaban shi. Baya ya yi ya kwanta yana sauƙi numfashi, yadda ta rame ta yi baƙi ta lalace hankalinsa ya kuma tashi, ya miƙe zaune yana sauƙi numfashi. Bai san adadin lokacin da ya ɗauka a haka ba sai kiran sallar magariba ya ji, jikinsa a salube. Ya miƙe ya shiga banɗaki ya yi alwala ya fito ya yi sallah. Ya jima haka akan sallayar, abubuwa sun bi sun dame shi a zuciyarsa. Har aka yi isha'i yana a haka, sai da ya idar da sallah sannan ya samu ƙwarin gwiwar miƙewa, ya ɗauki makullin motarsa da wayarsa ya fita daga ɗakin. Kansa a ƙasa yake takawa baya kallon gabansa, ganin wajen shiru babu kowa, ga wajen a miƙe. Street ɗin ba kwana, hakan ya saka shi tafiya a hankali baya kallon gaban shi. Karo ya ji yayi da mutum, ya ɗago kai suka da idanuwa da Husna, ya zuba mata idanuwa na wasu daƙiƙu kafin nan ya janye ido ya raba ya raɓa zai wuce, ta tare mishi hanya tana kuka har a lokacin. Bai kuma kallonta ba ya sake matsawa gefe, ta sake tare masa hanya ta durƙusa a ƙasa tana kuka, hakan ya bashi damar kewaye ta ya wuce bai ce komai ba. Ta miƙe za ta bi shi, Mahmud ya buɗe ƙofar ɗakin da suke ciki ya ja ta ya mayar ya kulle. A haukace take ƙwace hannuwanta tana ihu tana faɗin, "Ka ƙyale ni na bi shi, fushi yake da ni ya ƙi kula ni, don Allah ka bar ni na je na bashi haƙuri." Ta faɗa tana kuma fisge hannuwanta za ta fita. Hannunsa ya saka ya cire key ɗin ƙofar ya jawo ta jikinsa ya ƙanƙame ta, amma Ƙoƙarin fizgewa take yana sake matse ta har ma ta gaji, jikinta ma ya sanyi, tana kuka sosai. Ki shiru, ki daina kuka baby, na faɗa miki ki rabu da shi na wani lokaci zai daina fushi da ke, amma kin ƙi gani, kin ƙi gani kike kamar ma ƙarya nake miki, kuma ma kin san ma ba zan so abin da zai cutar da ke ba ko, amma kin ƙi amincewa da ni. Ya furta yana shafa kanta a hankali, alamar yana lallashinta. To, mu haɗu da kwa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 17.